To Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40, ku tashi tsaye mana. Ku tashi. Wannan mai jan shadda da kuke gani shine Ibrahim Abdullahi, kuma madugu uban tafiya. Ɗaya daga ciki na kusa da shi yaro ɗansa ne wanda shi ya haife shi, ɗansa ne na cikinsa, kuma tare suke wannan aiki na ta'addanci. Akwai Tukur Musa ɗan shekara 35, akwai Abubakar Ibrahim shi kenan, wanda shine ɗan Ibrahim Abdullahi, akwai Rabi'u Hamisu ɗan shekara 19. Su aka kama da wannan kuɗi. Amma lokacin da muke gudanar da bincike, Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40 da kuke gani ya yi bayani, za ku hira da shi. Ya yi bayani sosai yadda aka yi samo wannan kuɗin. Ka zo nan. Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40 ya yi bayani, ya ce kuɗin nan kuɗi ne na bindigu guda shida da ya ɗauka ya kai wa wani wanda ake ce masa na Sharme. Ɓarawo ne, shugaban ɓarayi, shugaban daba ta ɓarayi a daji a Rijana. Rijana wani daji ne wanda yake akan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Ya kai bindigun nan guda shida yadda ya faɗa, kuma daga nan aka ba shi kuɗi part payment na waɗannan bindigu. Ya ƙara bayani daɗin daɗawa cewa duk bindiga guda ɗaya idan ya kai daji ana ba shi la'ada, ana ba shi tukuici, ana ba shi kwamishin na naira 100,000 a kan kowace bindiga. Kuma wannan kuɗi ɓarayi suka aiko shi, shi wanda ya je sayarwa da bindiga, wato wanda ake kira da Abu Raɗe, shi ya ce idan ya zo Safana inda iyayen Abu Raɗe suke, ya je ya kai musu wannan kuɗi. Saboda haka ya taho kan hanya tsakanin Tsaskiya Ummadau, Allah ya ba mu nasara muka kama shi da shi da 'yan ƙungiyarsu da suke safarar bindigu, suna kai ɓarayin daji, suna mana ta'addanci, suna karkashe mu, suna mana duk wani abu wanda yake bai kamata ba. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara mun kama shi. Ka tsanyo gaba. Ya sunanka?
Ni Ibrahim Abdullahi.
Ibrahim Abdullahi.
Eh.
A ina kake da zama?
A Batsari Local Government.
A ina a Batsari?
Tashar Modibbo.
Tashar Modibbo. To menene sana'arka?
Na kai ma Tukur Sharme bindiga guda shida.
Na'am.
A Sabuwar Gayam, Kaduna. Akan sallama ta naira 600,000.
Na'am.
Da ya sallame ni kuma sai bani wa'annan kuɗi, sai ya ce in kawo mashi gida.
Na'am.
Wajen iyayen shi. To mun taho mun kawo tsakiya, tsakanin Tsakiya da Umarau, nan polisa suka kama.
Suka kama.
Eh, suka
Su wannan kuɗin a ina aka same su?
Ni da zuwa ya ban sallama. Sai ya hiddo wa'annan ɗin, sai ya ce wa'annan in taimai da su.
'Yan sanda da suka kama ku, waɗannan kuɗin a ɓoye a ina suke?
A cikin seat ɗin mashin.
Cikin seat ɗin mashin?
Eh.
To, yanzu wannan kuɗin nawa ne?
To wa'annan kuɗi na da miliyan 3 ne da wani abu.
Da wani abu. Abinda muka irga 3,445,000. To, su bindigun wa yake baka?
Bindigu na wannan na Raɗe ne.
Raɗe? Shi Raɗe yana ina, Abu Raɗe?
Shi ɗan Batsari ne.
A ina yake da zama yanzu?
Yammacin Batsari.
A cikin daji?
Eh.
Wani daji?
Bakin lamba inda tsohon ma'aikata ta bisa shi ta.
To yanzu wannan sana'a da kake yi, aƙalla yanzu ka kai bindigu da dama, ina da ina kake kaiwa?
Yawwa, gami da wannan guda shida da Raɗe ya ban dama na kai guda huɗu.
Ina ka kai su su kuwa?
Duk Tukur nake kai masu.
Shi na Sharme?
Eh.
To kuma saura fa, da me kake yi kamun?
A da ban yin sana'an komai, su suka jawo ra'ayina. Yanzu ga lambar waya Tukur da Allah in ce
Ka kai shekara nawa kana harkar ta'addanci a jihar Katsina?
A ni tun rayuwa na ma ko da wani ban taɓa ɗauka ba.
Sai yanzu da ka samu Zauna.
Haka ne Allah ya jarrabe.
Sai kai zo. Ya sunanka?
Ibrahim.
Ɗan yau gaba.
Ibrahim Iliya.
Nan dai za ka tsaya. Ibrahim Iliya.
Eh, Ibrahim Iliya.
Shekara ka nawa?
Shekara ta na dai kai shekara 30.
30.
Eh.
To me ya kawo ka hedikwatar 'yan sanda?
Ni? Gaskiya salata abin da ya kawo ne da saboda kora shanun gidan gonan nan.
Gidan gonar waye?
Gidan gonan nan na nan hanyar Ɗan Musa.
An ce kun shiga gidan gonar wani Alhaji Abubakar mai gidan gona, kun korar masa da shanu da tumaki da awaki. Kai mana bayani ya abun.
Eh, wannan na nan 'Yan Tumaki ne ba? Eh, shi.
Da kai da suwaye da suwaye kuka je?
Umaru Dogo, Umaru Dogo.
Waye shugaban ku?
Manore.
To.
Wato daga Manore sai shi wannan Isa Kundu, sannan sai Umaru Dogo, sannan sai Haruna Manore.
To.
Yawa, sai Haruna Iliya. Yawa, sannan sai
Da ya kuka yi kuka shiga cikin gidan gonar?
Eh, su Manoran su suka zo, su suka shiga, ni gaskiya ban shiga ba.
Babu mai gadi ne a wurin?
Eh, akwai mai gadi daga ciki.
Na?
Akwai mai gadi daga ciki.
Ya kuka yi da mai gadin?
Eh, mai gadin tahiya aka yi da shi.
Daji?
Eh, yana Yayi, yana ga Manore.
Kuka sace shi? Har yanzu?
A'a, an sako shi ya dawo.
Nawa aka biya?
Abinda suka bada nan miliyan 2.5.
To kai yanzu da aka yi wannan aiki, saniya guda nawa aka baka?
Ni gaskiya ko sanuwa ɗaya ba su ban ba, da yake su manyan suke ɗauka suke cinya, ba su ba ƙanana. Ni dai iya abin da na san sun ban ciki kuɗi ne kawai suka ban.
Nawa?
5,000 suka ban daga cikinsu.
Yanzu a duk akan 5,000 kake ta'addanci?
Wallahi to ka
Kai ainihin ka mutumin ina ne?
'Yan Tumaki, ƙauyen.
Iyayenka fa?
Iyayena na nan 'Yan Tumaki, ƙauyen 'Yan Tumaki.
Ka gudu ka bar su kai ka shiga daji kana sata?
A'a, ni har gobe, har yanzu nan inda iyayena suke nan gidanmu yake har yanzu.
Sai dai ka tafi daji. In lokacin aiki yayi a kira ka ka tafi daji.
Eh, amin, ni ina nan.
Kuma kai musu informa.
A'a, ni ba ni.
Eh mana, in ka ga akwai 'yan galala kakan yi waya mana ka ce a zo wuri kaza.
A eh.
To.
Amin, ni har yanzu ina nan gurin iyayena.
A cikin gari.
Ba cikin garin 'Yan Tumakin nake ba.
Na sani ai, a ƙauye.
Ƙauyen 'Yan Tumaki ta maso haka kudu da 'Yan Tumaki.
Inda mutane ba sa iya zuwa.
Ƙauyen 'Yan Tumaki daga sabon garin ɗan
Shi ne na ce inda mutane ba sa iya zuwa.
A mutane ma da kwai masu zuwa lahiya lau.
Iyayenka sun san kana yi?
Wallahi ba su sani ba, ni noma nike ma tsoho na.
A'a, zuwa da kake cikin daji wurin 'yan ta'adda ku je ku kwaro shanu, iyayenka sun san kana yi?
Wallahi a'a.
To yanzu me za ka ce? Yanzu ƙarfe wannan bindiga, ka iya ta?
Wallahi ban taɓa riƙe ta ba, ban iya ta ba.
To da me kake zuwa?
Sanda ce he adda.
Ko ake baku? To su waye suke riƙe bindiga?
Su manyan su ke riƙe su, su Manora.
Su suke riƙe bindiga.
Eh, ni gaskiya ban taɓa riƙe ta ba, in dai rataya ta wannan haka ban taɓa rataya ta ba wallahi.
Saboda ka zo hannun 'yan sanda kake faɗa wannan?
A'a, ba haka ba ne.
Amma ai hannunka ma ya nuna alamun wurin taɓa kunama. A 'yan yatsanka gashi nan, gashi inda ya cinye.
Nan?
Eh, ai kunama ce.
Iya, nan A nan ban taɓa halba ta ba.
Aha, ni na gaya maka hannunka akwai alamun kunama harbi. Ai aikinmu ne. In kana harbawa mun sani. Kana yi. Ka faɗa wa masu kallon mu gaskiya.
Mu ga hannun. Daga hannun mu gani?
Wannan a'a, dan yatsan dai wannan shine. Gashi nan Gashi ka gani, ko baka ga cinye bindiga ba?
Birkito shi mu gani.
Ai in dai kana harbin bindiga tana wuta zaka ga ya cinye.
Eh, ba haka.
Ai aikinmu ne.
Ah, birkito shi sosai haka, mu muke so mu gani ba kai ba. Aha.
Ka taɓa halba ta ko?
Ya hatta kanta.
Sosai ma kuwa, ka je ka zauna, mun gode.
A hatta kanta.
Ai ita bindiga an kana harbawa in ta ɗau zafi nan ɗin nan cinyewa yake. Ko kayi ƙarya in muka zo za mu gani. Hannunsa akwai. Ke ki zo. Ya sunan ki? Zo nan. Eh, nan dai ƙara gaba.
Ta buɗe baki.
Bilkisu.
Murya.
Eh.
Shekara ki nawa? 17. A wane gari kike?
A 'Yar Tsamiya nake.
Tsamiyar Jino?
Eh.
Can ɗin nan. A Kankara kenan ko?
Eh.
Ina iyayenki suke?
Ga mama na can.
O, mahaifiyarki ce wannan?
Eh.
Alhamdulillah. Kun ji abin da ake tuhumar ki da shi, da ke da babarki? Me aka ce?
Me aka ce kuna yi?
An ce mana mama tana kai masu kaya haka. A saya a kai masu. Haka na ga an ce.
Ke kuma fa?
Ni kuma an ce na zuwa gurin saurayina.
To ai ba ƙarya aka yi ba ko?
Eh, gaskiya don zuwa.
Yawwa.
Wane irin kaya?
To Yanzu ina zuwa. Da kike zuwa wurin wa kike zuwa?
Wurin wani ne da ake ce ma Baba Tsoho.
Baba Tsoho. Zai kai shekara nawa?
Gaskiya ban san shekara.
Daga murya mana.
Zai kai kaman 25?
Ya ɗan manyanta ne haka.
Saurayi ne?
Saboda a'a, yana da iyalai.
Zai kai Zai kai 40?
Da yana tunanin zai kai.
Zai kai 40 ko? Saurayinki ne?
Eh dai, ya nuna yana so na.
Kuma ke ma ko? Tunda ai kina zuwa wurin shi. Sau nawa kika je?
Sau biyu.
Sau biyu. Nawa ya baki?
Ranar da na je na farko ya ban 1000, ranar da na koma na biyu ya ban 1,500.
Da 500. Me kika yi da su? To yanzu saboda Allah ya ilahu, ana ta cewa a daina taimakawa barayi. Me ya kai ki wurin?
To ni lokacin ban san wannan aikin yake ba. Yana son ne na
A'a, ba kya ganin bindiga an kin je daji?
Gaskiya lokacin da na je
An ce har gefen garin ku suke zuwa da bindigu. Tsamiyar Jino, na san wurin.
Ba fita nake ba gaskiya. In je wai wani guri haka.
To bacin wurin shi da kike zuwa sai me kuma?
Shi kenan.
Baki taɓa ɗaukan kayan masarufi kin kai ba?
Ban taɓa ba.
Bai ce ki siyo mishi wani abu ba sai baba ku?
Ita ma gadon kara ne ta kai ma matan shi. Matansu.
Gadon kara?
Eh, da take yi na sai da ba.
Ta kai musu can daji.
Eh.
To labari da aka ce kuna ba su fa in kun ga jami'an tsaro sun taho, tunda ke saurayinki ne kina da namban wayan shi.
Ni ai ban ma
Aha, ai ita gaskiya fa ɗaya take.
Ai ɗaya ce, amma gaskiya ni ban ma da waya saboda ni tun ma bara ne fa aka yi haka. Kuma wayana ya samu matsala, ban ma siyo ta ba yanzu, layin ma ban san inda yake.
To shikenan, mun gode.